الحمد لله رب العالمين، يقلب الليل والنهار، جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أحمده سبحانه وله الحمد في الأولى والآخرة، وأشكره شكر من يبتغي المزيد من فضل مولاه، وأستغفره من كل ذنب وخطيئة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب سواه ولا معبود بحق غيره، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، إمام الخير وقائد الخير ونبي الرحمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye iyakokinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ya farlanta, ya yi umarni da umarni daban-daban na farilla, kada ku tozarta su. Ya sanya iyakoki, kada ku ƙetare su. Ya haramta abubuwa, kada ku keta su. Ya yi shiru akan abubuwa ba don mantuwa ba, kada ku yi bincike a kansu. Aiki da wannan hadisin, ‘yan uwa musulmi, shine tsoron Allah, wanda babu abin da yake shigar da mutane, babu abin da yake yawan shigar da mutane aljanna sama da tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyaye umarnin Allah, mu nisanci abubuwan da Allah ya hana mu. Wannan shine mujahadar da za mu dawwama a kai a cikin rayuwarmu. Sannan mu tuna cewa muna cikin juma'a ta ƙarshe ta shekara ta hijira. Bayan kwanaki kaɗan za mu shiga sabuwar shekara ta hijira. Lokacin ƙarshen shekara da farawar sabuwar shekara ba lokaci ne na yin gaishe-gaishen, wato barka da gaisuwar faranta rai ga juna ba. Wannan al'adar jahilci ne da al'adar marafkana ga barin sanin ma'anar rayuwa. Shi lokaci ne da ma duk wani wucewar lokaci, lokaci ne na binciken kai, mutum ya ma kansa hisabi. Mai iya zance yana cewa wucewar dare da rana yana faranta ma mutum rai, amma wucewarsu wucewarsa ne shi kansa. Domin yayin da duk rana ta faɗi, ka ɗauki taki guda ne, taki ne kake ɗauka da yake kusantar da kai da kabarinka. Saboda haka ba lokacin da za a yi maka barka ba ne a yi maka murna, bal lokaci ne da za ka yi ma kanka hisabi. Shi yi ma kai hisabi abu ne wanda tarbiyyar musulunci take koyarwa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ku yi ma kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi, ku auna kawukanku tun kafin a zo a auna ku. Wannan abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake faɗa, yana faɗa ga al'umma, kuma shi a kansa yake. Kamar yadda malaman Imamu Suyuti a cikin tarihinsa na halifofi ya ambata, ya ruwaito daga ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce ya ji Sayyidina Umar yana cikin wani lambu shi kaɗai, yana tafiya, sai ya ji ya tsaya, ya ce Umar ibn al-Khattab, sarkin muminai ko ɗijan, ya ce in baka ji tsoron Allah ba sai Allah ya ƙona ka. Yake gaya ma kansa wannan. To wannan shine gaskiyar mu'amala, gaskiyar tarbiyya, ka tsaya tsakaninka da Allah ka binciki kanka. Maimun ibn Mihran, ɗaya daga cikin tabi'ai, Yana cewa mutum ba zai zamanto mai tsoron Allah ba har sai ya zamanto ya fi tsanani wajen binciken kansa da ayyukansa fiye da yanda abokin kasuwanci yake bincikar abokin kasuwancinsa. Ka ba da jarinka ga ɗan uwanka kuna kasuwanci, ba za ka zira masa ido ba, za ka bincike shi a kan sisi da kwabo. To irin wannan binciken haka ya wajaba mutum ya yi ma kansa a wajen ayyukansa, idan dai yana ba zai zamanto mai tsoron Allah hakikatan ba sai ya yi ma kansa wannan. In ba haka ba, za mu zamanto muna ruɗin kanmu ne. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa ranar da tafi komai tsanani a gare ni ita ce ranar da runin da rana ta faɗi ban ƙara wani aikin kirki ba, ga kuma ajalina ya tawaya. Saboda rayuwar nan tamu da muke gani ita ce jarunmu, ita ce jarunmu. Dare da rana ɗin su ne jarunmu, domin a cikinsu ne ake tsira, ake arziki, a cikinsu ne kuma ake watsewa, ake tsiyacewa. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka mu zamanto masu binciken kanmu, kuma mu tsaya mu la'akari da abin da shekarar ta wuce a gare mu a matsayinmu na al'umma da kuma a ɗaiɗaikunmu. Wannan shekara ta wuce da mu a cikin tsanance-tsanance masu yawa. Ba abin mai farin ciki ba ne da abubuwan da suka faru a gare mu. To kuma mun san cewar su musibu ba sa sauka a cikin al'umma sai don saboda zunubai da muke aikatawa, kuma Allah baya yaye su sai da tuba. Don haka mu tuba ya zuwa ga Allah, mu tuna kuma cewa Allah ya saukan mana aminci guda biyu, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Anfal a ayar da muka karanta a huɗubar farko. Allah ba zai musu azaba ba alhali kana cikin su, khitabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai musu azaba ba alhali suna neman gafara. Amana biyu, aminci biyu. Amincin farko shine kasancewar manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu. Aminci na biyu shine zaman mu muna yawan tuba, muna neman gafara Allah. Alqadi Iyad ya ce malamai suka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin mu, idan sunnarsa tana cikin mu, tamkar muna yana cikin mu ne. To sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kiyaye ta, rubutacciya ce, tana cikin littattafan sunna da shekaru, ɗaruruwan shekaru an wallafa su, ana karantar da su, kuma ɗaliban ilimi suna karanta su. Mu tsaya akan neman sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aiwatar da ita a cikin rayuwarmu. Amana ta biyu, yawaita istighfari. A kuma cikin wannan yana da muhimmanci mai la'akari da irin ni'imar da Allah ya yi mana, ya sanya watan ƙarshe na shekara wata ne na alfarma, watan Zulhijja. Watan farko na shekara wata ne mai alfarma, shine watan Al-Muharram. Al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara ibada da istighfari, ya ƙare ta da istighfari. Daga cikin addu'o'in da yake yi na buɗe sallah, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, yana buɗewa da istighfari. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal thalj wal barad. Yana cewa Allah ka nesantar da ni da kurakuraina kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma. Ka tsarkake ni daga zunubai kamar yadda kake tsarkake wato tufa fari daga dauɗa. Ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da raɓa da ƙanƙara. Da shi yake, da ita yake buɗe sallah. Haka daga yayi sallama, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya fara da istighfari, ya ƙare da istighfari. To kun ga Allah ya ƙara mana shekara da lokaci mai alfarma, wata mai alfarma, ya buɗe mana shekara da wata mai alfarma.
A cikin wannan wata mai alfarma, 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, dukkan al'umma in banda mahajjata a filin Arafa sun dukufa akan azumin ranar Arafa, wanda wannan azumi ibada ce wadda take addu'a ce, neman gafara ne ta fuskar addu'a. Domin kamar yadda ya zo a hadisin Abu Qatada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan azumi yana yafe kurakuran shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Kuma a watan Muharram za mu yi azumin ranar Ashura, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana yafe kurakuran shekara, zunuban shekarar da ta wuce. Saboda haka an shar'anta mana shiga cikin sabuwar shekara da fita daga cikin tsohuwar shekara da neman gafarar Allah. To kuma wannan sababi ne na saukar aminci a gare mu. Mu tashi tsaye, 'yan uwa, akan halin da al'ummarmu take ciki. Mu yawaita istighfari da aiwatar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakankaninmu. Allah zai cika mana alkawarinsa. Allah baya saba alkawarinsa. Allah baya saba alkawarinsa. Ba gwada Allah za mu yi ba, da yaƙini za mu yi, kuma Allah zai cika mana alkawarinsa. Halin da muke ciki ba abin da zai iya canza mana in ba Allah ba. A iyawarmu da dabararmu ba za ta fushe mu ba. Musamman kullum a cikin gwaji muke, muna ganin kasawarmu da gazawarmu. Mu koma ya zuwa ga Allah komawa ta haƙiƙa. Sannan mu aiki da wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi ranakun farko na zuwansa Madina, wanda yake nuna mana asasin da ake gina al'umma a kai, yayin da ya ce, ya ku mutane, ku ciyar da abinci, ku sada zumunta, ku yaɗa sallama a tsakankaninku, ku tashi ku yi sallah da daddare mutane suna bacci, za ku shiga aljanna da aminci. Wannan su ne asasin da ake gina al'umma a kai. Shine hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan huɗuba tun kafin ya shiga ƙwaryar garin Madina, tun a kwanakin da ya zauna a masallacin Quba, wanda ya nuna mana mabuɗi da abin da yake ake gina al'umma a kai. To yayin da muka fito daga cikin tsanani, musamman mu musulmi da muke wannan ɓangare na arewa maso gabas, musamman ma wannan birni mai albarka, Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Da muka fito cikin tsanani kuma har yanzu muke fuskantar tsanani, ba abin da muke buƙata da zai gina mana al'ummarmu ya dawo mana da abin da muke ciki irin aiki da wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ciyar da abinci sababi ne na saukar rahama a cikin al'umma, domin wanda duk ake ciyar da shi za a yaye masa kunci da tsanani da yake ciki. Yayewar kunci da tsanani nuna jin kai ne a gare shi. Allah yana son a nuna jin kai ga bayinsa, sai shi ma ya saukar da jin kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da fakirai da raunana su yi addu'a domin nasara ta sauka. Yana cewa ba a ba ku nasara, ba a azurta ku sai dan saboda raunana da fakirai daga cikin ku. Don haka mu kula da ciyarwa, mu kula da ciyar da waɗanda suke marasa shi, kuma komai ƙanƙantan abu ne kar mu wulaƙanta shi. Aisha radiyallahu anha, wata miskina ta zo tana neman sadaka, ba abin da take da shi sai ƙwayar dabino ɗaya. Ta ba ma wannan baiwar Allah sadaka, ba ta wulaƙanta ta sadaka da dabino guda ɗaya ba. Wannan baiwar Allah ta raba dabinon nan tsakanin ƴaƴanta mata guda biyu, kowace aka ba ta rabi ta ci. Sannan mu kula da sada zumunci, domin abin da yake kawo haɗuwar kai da haɗuwar al'umma kenan. Sannan mu yawaita gaisuwar sallama a tsakaninmu wurin raya wannan sunna, domin Allah zai sanya soyayya a tsakaninmu, ya tafi da ƙyashi da ƙiyayya a tsakankaninmu. Sannan daidai gwargwado mu rinƙa sallar dare, domin lokaci ne na munajati tsakaninmu da Allah, da Allah zai karɓi addu'o'inmu. Sannan mu tabbata mu haɗa kanmu, mu riƙe jama'a. Jama'a ita ce wadda musulmi suka kasance ƙarƙashin shugabancin shugaba nasu.
Abubuwa guda uku zuciyar musulmi ba sa ƙyashin su yi su, shine yin nasiha ga wato shugabannin musulmi, da ikhlasin aiki, ikhlasin aiki domin Allah, da kuma haɗuwar kai, mu kasance al'umma guda ɗaya, jama'a guda ɗaya, domin ita jama'a ta musulmi, to addu'o'in da suke yi tana kewaye da su, tana samun kowanne daga cikinsu. Mu kiyayi rarrabuwar kai, domin rarrabuwar kai azaba ce, kamar yadda haɗin kai rahama ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da rahamarsa a gare mu, rahama wadda zai yaye mana tsanani da muke ciki, ya tsare dukiyoyinmu da rayukarmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya umarce mu da yin salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati a gare ni ranar Juma'a da daren Juma'a, domin ita ranar Juma'a rana ce da mala'iku suke halartar ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.